Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, ka san kai ka faɗa da bakin ka, ni dai ba ni na faɗa ba, ka ce za ka ba su shawara in suna so su zama zaurawa.
Wallahi duk wanda ya ji program ɗinmu na yau da kika gabatar, a bakin ki ya ji.
Ne to, amma ai ka san dai mun zauna mun tattauna tare da kai, kuma a wancan satin ma ka faɗa. Ka ce kina so ki zama bazawara, to za mu baki shawara. Nake cewa kai shawara ta zama bazawara, to abin da ya a ƙunshe ike, masu sauraro sai ku biyo mu.
To, kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, shiri ne na zawarawa, har yanzu a gaɓar farko muke. Mun raba shi gida uku, kuma kowane ɗaya yana da 'ya'ya. To yanzu a gaɓar farko muke, ina ganin yadda azumi ya tunkaro mu, a nan za mu kwana kuwa. Tunda sati nawa ya rage?
Sati ya rage ba.
Ka gani? To shine abin da muka ce zawara, tunda an ce za a yi tattauna a zawara, sai muka raba su. Muka ce domin mu yi wa mu fi kama abin a daidai. Muka ce zawarawa idan ka ɗauke su za ka iya kasa su gida uku. Akwai bazawarar da ta shiga halin zawarci ne saboda mutuwar aure. Muka ce akwai zawarar da ta shiga zawarci ne saboda mutuwar miji. Muka ce akwai zawarar da ta shiga zawarci ne saboda jinkirin yin aure. Ba bazawara ce ta shari'a da za a yi mata hukunci na jefiya in ta yi zina ba, a'a. Amma dai tana jin kunya ita ma a ce mata 'yan mata saboda shekaru. To sai muka ɗauki ta farko mai mutuwar aure. To da muka kammala mai mutuwar aure, muka faɗi yanayin da take shiga, muka faɗi yanayin rayuwoyi da take shiga na ƙaƙa-na-kayi, na ba ruwa, na la'ubali da ita, har ta je ta watsa ma zaman kanta, ta ga ba mai kula ta, ba mai damuwa da damuwarta, wata ta rasa mai taimaka mata ko da ɗan ko da menene ruwa a bayan cokali, har ta fita kuma ta fara neman ya za ta yi rayu ta daidai da ba ta daidai ba. To sai muka ce shi zawarcin nan da muke ta magana a kansa, wannan kalar na mutuwar aure, idan mace tana da aure, me ya za ta yi ta zama bazawara? Misali dai a kaikaice abin da muke so mu ce shine, me yake kawo mutuwar aure? Me yake kawo mutuwar aure? Shi muke so mu tattauna domin yadda Hajiya Lami ta faɗa, masu hankali a cikin mata su kauce masa don gudun watsawa zawarci. Shi yasa muka ce muka faɗe shi cikin raha da azancin da zai ja hankali, muka ce za mu gaya wa mata yadda za su kashe aurensu. Amma ba hadafin wai ya za a kashe auren ba ne. Muna nufin abubuwan kashe aure za mu tattauna waɗanda za a ji su domin a kauce musu. Ba auren muke son ya mutu ba, so muke ya zauna lafiya insha Allah. To daga cikin tattaunawa da za mu yi, za mu yi wata 'yan matashiya. Da yawa nakan gaya Anty Lami, shaida ce, da wasu masu sauraron mu a wasu guraren. In an ce aure ya mutu ko yana yawan mutuwa, ni fa ina da tambaya. Na ce akwai auren da ya mutu, akwai mataccen aure. Akwai auren da tun kan a ɗaura shi, Allah ne ya san gaibu, amma su kansu ma'auratan sun san a keken ɓera suka ɗora auren. Ko mijin ya zaɓo matar da ya san ba salon tafiyar rayuwarsa ba ce, ko matar ta zaɓi mijin da ta san ba salon tafiyar rayuwarta ba ne, ko kuma dukansu biyun ma. Ko kuma abu ne da aka gina shi akan saɓon Allah, akan saɓawa umarnin Annabi. To dukan za ga aure ne, ko kuma aure ne irin na zamanin nan da muke faɗa. An yi aure cike da ƙarairayi, cike da wane ne. To kaga wannan hirar ka zo ka ce ya mutu ma, gaskiya ba kai adalci ba. Saboda a mace ya zo. To daga ciki kaɗan da za mu faɗa, su ma za mu raba su gida uku. Akwai na kafin aure, akwai na bayan aure, akwai na kafin aure, akwai na lokacin aure, akwai na bayan aure. Na kafin aure za mu tattauna shi in Allah ya yarda a shirin da muke na duk ranar Litinin na 'yan mata, sabuban kashe aure waɗanda suke kafin aure suke. Kawai za mu mai da hankali akan za mu mance ma na lokacin aure. Na lokacin aure su ne daga cikinsu akwai waɗanda za mu fi mai da hankali da waɗanda muka ga ba a tattauna su a wata hirar shigen irin wannan ba. Daga cikin sabuban da suke mai da mace ta zama bazawara wanda lokacin aure ne suke faruwa shine akwai sababin tsawwalawa kai da tsawwalawa abokin aure. Tsawwalawa kai da tsawwalawa abokin aure sababi ne da yake kashe aure ko ya ba da rayuwar aure mara daɗi a lokacin aure. Suwaiba take nuna mana wani abu a waya, wai ango ne aka sako shi da 'yan rabin indomi yana ci. Aka ce wai wannan bikin fa shekaran jiya aka yi shi, an kashe kuɗi sun fi miliyan 2. Amma gashi washe gari ba su samu abin da za su karya da shi na daidai ba. To yawancin lokuta tsawwalawa a gurin aure yana kashe aure a rashin sani. Namiji yana tsintar kansa a wata iriyar rayuwa. Ya je ya ɗauko ƙarin nauyi, an zo gida da kowa ya taimaka masa an sha shagalin biki. Ba mu da tsari na al'umma wanda suke nuna suke duba ma rayuwarka bayan aure. Mafi yawan lokaci, Anty Lami, wanda ya aure iyaye mata ne kaɗan suke haɗo 'yarsu da soyayyen miya.
Gaskiya.
Kin fahimce ni, sun san gobe ya za ta ƙare.
Sosai.
Amma majority namiji in yi auren nan, yanzu ne na ga abokai masu hankali sai a eba kuɗi a kuɗin da suka tara man na gudunmawa in suna yi.
Manta kai malam Da ajan nan da ake duk kuɗin fa da aka tara a aljihunsa ake zuba masa.
A to ai mai hankali ne sannan sannan muna cikin hayyacinmu amma yanzu
Yau wato yanzu shine zaka ga abokai irin na kusa da kusa ɗin nan sun ɗan tara masa 'yan kuɗi sun bashi, wasu ma har a raka shi da kayan shan shayi.
ko a sai kayan abinci. To wallahi in ba wannan aka yi ba, wani ango ya aure daga cikin gari sai ya koma irin unguwannin nan su Ɗorayi.
Eh.
Da safe ya tashi an sha shagali, ango ango, amma babu ruwan da za su sha.
Yawwa, ai kaji.
Ya zaka babbar riga, Allah ya so mahaifiyarsa tana nan, ya bazama cikin gari.
Ayyo.
Ya je tutu ya aka yi ta ɗan tattaro abin gudunmuwar biki da waye da aka haɗo masa.
Ta haɗa ta bashi.
Ya shigo mota yana ta tunanin to yanzu ta ina zai fara rayuwa.
Ai kaji. Wayyo Allah.
Sannan babu ɗan sahu sosai. Yana gidan gaba haka da zai ya ɗan waiwaya wai sai ya ga ƙawayen amaryan ne wajen su shida za su gidan amarya.
Za su gidansa. Ya yi kyau.
Sai ya ƙi sauka a kwanar gidan. Sai da suka sauka ya can gaba ya tsallaka shi ya samu abinci ya ce su kuma su karke.
Sai ya ƙara gaba. A to su je eh.
To haka za a yi maka wannan satin za a zo ko wata ɗaya, Anty Lami, rubdugu za a yi. Zuwa za a dinga yi dodo dodo, kuma ga iyayen yanzu shi ma dai na biyu ba kare da iyayen da ko gida za a tafi sai a tafi da wani abu kuma.
Abu sosai.
Taliya ce ko me sai a ce ga taliya muka yi muku yan murji. Ba wai ku suka yi wa fa, su suka yi wa kansu guziri.
Su saboda dai za su wuni a gidan.
In ma an cinye naku sun ɗan baku surplus da lissafi.
Ba ku sa.
To amma yanzu zuwa za su bararraje. To abin da ya sa muka ce yana kashe aure, lokacin da ango ƙarfinsa ya ƙare a biki, zaman auren baya daɗi. Duk inda ya shiga bala'i da damuwa zai ga ke kika jefa shi.
Laifinki ne ƙwarai.
Wani kuɗin kasuwarsa ya ɗebo. Wani ya zo, Allah ya ji ƙansa, sai ya zo yake cewa wai ya yi biki. Ya yi gini sai ya yi biki. Sai aka zo aka ce wai ai an jefe shi tunda aka ga ɗaukakar da Allah ya mai ya masa sutura. Har ya yi gida ya biki, abokan kasuwancinsa suka zo suka ga gidansa, Anty Lami, wai sai suka jefe shi. Shi kenan yanzu kantin ba kaya ba komai.
A'a. To.
Ana ta mai da magana ta yi nisa sai na kiran wani daga cikinsu da na ga kamar zai yi fi hankali. Muka koma gefe na ce masa wane me sana'arsa, ya gaya mun. Na ce a ganin ka kullum ya ci riban nawa? Ya ce ai shi ma irin sana'arsa ɗaya, mutum zai iya ce ribar kaza. Na ce tsakaninka da Allah hidimar da ya yi a aure da ƙarasa gini za ta kai ribarsa ta kwana nawa? Ya yi shiru sai da hayyacinsa. Ya ce ai bai isa ya ci wannan ribar ba. Ya ce kuɗin da ya kashe da sun fi miliyan 3.
Kai.
Na ce to wa ya jefe shi? Shi ya jefi kansa.
Shi ɗin ne ai.
Na ce jarin ya ɗebe.
Ya jefi kansa da abin nan jari ya ɗebe su ya yi hidimar biki.
Na ce ya ɗeba jari ya yi hidima, kuna nan kuna wai an jefe shi.
Shi ne ɓata baki.
To auren kuma bai lasin ba.
To ai kaji.
Saboda ita ta kasa haƙuri, shi kuma ko ta haƙuran ma ba zai iya ba. Daga ƙarshe har gida aka zo ana siyarwa.
To mafi yawan lokaci 'yan mata mu sani, iyaye mu sani, mu dinga jan hankalin waɗanda za su auri 'ya'yanmu. Mu yi wani abu wanda muka san shi ne na daidai. Yanzu rayuwa za a yi ta gaskiya. A shirinmu na 'yan mata mun faɗa, soyayya ganganci, aure kuma gaske ne.
Sosai.
Shi yasa wani ya ce wai me yasa muka iya aure ba mu iya soyayya ba? Muka iya soyayya ba mu iya zaman aure ba. Nace saboda wancan gangan ne, wannan kuma gaske ne. Na ce da za mu yi gangan ɗin muke ta yi, shi ya fi sauƙi.
Sai aka saki gasken aka kama
Saboda haka in kika yadda mijin da za ki aura ya wuce gona da iri gurin kyautata miki, kai ma in ka yadda ka wuce gona da iri, za ka ɗaga mata expectation ɗinta kuma ba za ka iya ba. Za ku yi rayuwar aure tana ganin ka a maƙaryaci mayaudari. Za ki yi rayuwar aure kina jin kunyar wani naki ya zo gidanki. An kashe kuɗi maƙudai, an zo an rasa gidan zama mai kyau. An zo an rasa abin da za a ci. Ta ya za ki munna ƙawayenki da 'yan uwanki su zo gidanki? Wannan kaɗai za mu tattauna a cikin abubuwan da suke faruwa a gurin biki. Shi ma ragowar za su shigo cikin 'yan mata.
Kuma Duk somi-somin hauka ne zub da Tunda duk somi-somin shirye-shiryen ki zama bazawara ne.
Zan yau mana.
Duk wannan tattalin tun farko ake yin sa.
Wallahi kuwa, wallahi. Tun farko.
Na za a zama bazawara fa nan gaba.
Tun farko.
Gaskiya.
Ki sani wallahi in aka kika burge duniya ɗin nan a gurin aurenki, wallahi to ki tanadin kuma ya zaki zaman zawarci. Sannan na biyu ba na biyu ba ne wannan Anty Lami ta jawo na faɗa. Shi ma a lokacin bikin nan.
Kisa ban cika son kula ka ba, ina fara magana in zaka ce na jawo wani zancen zaka kuma yi.
Ai wannan lokacin bikin, Anty Lami, mata mu sani, maza mu sani, rabin masu sauraron musulmai ne. Wallahi azimi kina zama bazawara tun daga bikin aurenki. Yadda kuka saba wa Allah, 'yan mata a zo a ce sun tafi sallama da tsofaffin samarinsu.
Samari kai.
Wata wai har birgiya ta tana gaya mana wai sanda za ta yi aure saurayinta ne a motarsa ya kai ta rabon katin aure. Na ce ke kuma da ke mahaukaciya ce kika yadda saurayi ne?
Ta bi shi.
Kin yadda yanzu ba san ke yake ba, san ke yake ba, ƙaunar ke yake ba, tunda bai da kishi bai da damuwa za ki aure.
Sosai kuwa.
Na ce kuma duk abin da ya shiga alaƙar da ta shiga tsakaninku a wannan yawon, to ita ce daman ta kawo shi.
Sosai.
Shi yasa da wani zai aure ki bai damu ba, shi ya ci rabansa. To mafi yawan lokaci yadda muke yi wa dokokin Allah karan tsaye ɗin nan, ko yadda muke wasa da tarbiyya lokacin aurenmu, to wallahi yana da tasiri a zamantakewar aurenmu. Bari in gaya masu sauraro wani abu. Namiji sanda yake son ki zai aure ki, ba tasa bace ki, to bai damu ba da me kike, me ta'adodinki sosai. Anty Lami, ana yin aure shi ga mai mata. Wani yaro aka sako shi ana ta yi masa wai abokin ne ya masa waya, ya gida Nura, Nura aka sa a odiyon tunda kamar comedy ne. Ya gida, ya taro kuma ya amaryanmu? Ya ce a'a, taro lafiya lau, ni ma ina lafiya, amma dai amarya ba amaryanmu ba ce, amarya ta ce, Ba ruwan.
Gaskiya.
To daga an yi aure namiji yake fara ganin ki a tasa. Lokacin da ya ga hotonki na bidiyo kun yi rawa da wasu mazan, kin nuna tsiraicin jikinki, daga nan gurin sheɗan zai fara kawo masa kishin ƙarya. Shi ya haɗa taron amma munafiki, wai sannan zai fara jin haushinki, ai kin je kin yi ballagazanci. Shi yasa majoritin aure sai ki ga ya mutu saboda wai mata ta kai ƙarar miji gurin babban abokinsa. Ba wai haushin ƙarar ba ne, don me take kula shi?
Kula shi.
Saboda yanzu ai ta zama tasa, kuma da shi ya kawo abokin.
Tasa ba Abokin ya zo gurinsa.
Ya zo gunta. Saboda haka mafi yawan lokaci wa'annan abubuwan, kin je kin yarda da mijin da zaki aura kafin ku yi aure, kun yi wasu mu'amaloli marasa kyau. Duk sanda kika tafi asibiti, duk sanda kika kula cousin brother ɗinki, duk sanda kika kula wani nephew ɗinki, duk sanda kika kula ko ƙaramin uncle ɗinki kika kula, wannan abin ne zai waɗo masa. Abin da kuka yi ne zai waɗo masa. Sai ya zo ki ga yana ta kumbure kumbure, ya tsane ki, yana neman ƙofar da zaki ce tak aure ko ya shiga wahala ko ya mutu. Amma wallahi duk ɓata da kuka yi akan kin kiyaye mutuncinki da mijinki, to wallahi bayan aure wannan abin sai ya jawo miki mutunci da ɗaukaka.
Amma wallahi in kika yadda kika katambali katambali da mutuncinki dab da auren nan ko, wallahi ke da banza. Kai gara banza.
Duk ɗai.
Shi ya saka sai kiga kana mamaki wai ya zo ya tsane ta yana ta faɗa, wallahi wasu abubuwan kawai ya tuno na lokacin biki. Ko an ma rashin mutunci ko kin je kin yi sakarci. Wata amarya da na gani wai garin rawa har abokan ango sun ɗaga ta. Rubuta auren lokaci. Da ya fara mu'amala da ita ya da hayyacinsa ya gama gangan soyayyar ƙarya ya zo zai fara ƙaunarta zai ga bata cancanta ba, batta da kamun kai, batta da kaza, ta yi kaza, ita ɗin kaza ce. Saboda haka mata dole mu kiyaye mutuncinmu a lokacin da ake huɗɗar aure. Namiji ba ɗan tabbas ba ne. Wallahi lokacin da kika zubar da mutuncinki domin sa, sannan ne wani wasan Hausa suka saka mai shigen wannan labarin. Wai an zo za a yi uwar mijin fa fyaɗe, matar ta kare ta ce ita gara a yi mata a kan uwar mijin. Ana yi mata fyaɗen kuma aka tafi, ɓarayin suka tafi, mijin ya zo ya sake ta, ya ce ba zai iya zama da ita ba.
Subhanallah.
To haka rayuwar take, ko da domin sa kika yi abu, wallahi zai zo ya tsane ki daga baya. Saboda haka ki kiyaye dokokin Allah. Kuma abin da ya fi wannan duka ƙololuwa, Allah ya ce ihfazillah ya faska, ka kiyaye dokokin Allah sai Allah ya kiyaye ka. Amma wallahi wannan wasa da muke da dokokin Allah su ne suke jefa aurenmu da yawa a cikin fitina da tashin hankali. Mu yi ƙoƙari mu kiyaye dokokin Allah. Mata, kar ki mai da kanki bazawara, shi ɗan ya zo ya shiga aurenki tun kan a ƙulla gida. Kuma kin zo kin yi tabarraji kin yi rawa, wai ana ce Allah ya sanya albarka, wai kina ce amin. Amin, Allah zai sa albarka.
Lalle kam. Kai, subhanallah.
Garin banza ya a faro-faron wofi yake tafiya.
Kanan haka Haka.
Kin zo kin yi duk wannan baɗalar da rashin mutunci, banda ma an raina addini a ce wai Allah ya sa albarka, wai an je irin wannan fatin gaba ɗaya uwar yarinyar tsirara suke. Wai an je kuma an ce za a buɗe guri da salatin annabi. Haba mutane, mu ji tsoron Allah. To wannan yana ɗaya daga ciki. To yanzu ga matsalin a gidan aure. In kin shiga gidan aure ana cewa da kan ki shiga za a dinga cewa kowa zai tambaye shi, har danginku za su dinga tambaye su suna cewa wai yana da gida? Mijin da zaki aura yana da gida? A ce eh, gini yake. Ana yin aure in aka tafi kai ki sai a ce an tafi kai ta gidanta. Daga gidansa yanzu ya koma gidanta. To in kika shiga gidan, in kin kiyaye abubuwan da za mu faɗa, zai zama gidan naki. Shi ma da kansa wataran zai ce ya tafi gidan wance, musamman Allah ya ma arziki ya gida biyu. In kai mai waya zai ce ina gidan wance da kansa. In baki kiyaye abin da za mu faɗa ba, za a koma maganar farko. Ke za ki koma gidanku, gida zai koma namiji.
Namiji.
Ai gidansa yanzu ba kowa, ya saki mata.
Ba kowa,
Ke kuma da ake kare gidanki, in an ce za mu zo gidanki, za ki ce ai yanzu ina gidanmu."
Wayyo.
Ba za ki ce na baro gidana ba. Sai ki ce ai na bar gidan wannan, wallahi ina gidanmu. Airan a sanyaye da karkata kai.
Da karkata kai abin
To daga cikinsu akwai na farko, rashin fahimtar manufar zaman auren. Mafiya yawan iyaye har da matan, Anty Lami, suna ɗaukan aure kamar kasuwanci ne. Me zan samu? Ya zan je in mallaki miji? In ji wani malami yana ke mai ya ce in kin mallake shi me zaki da shi? Ina yawan faɗar wannan, wata ma'aikaciya ce a ɗaya daga cikin ma'aikatan garin nan, garin nan. Ko mallakan mijinta sannan yana da iko. Irin mutane ne sun ɗan ɗaga a rayuwa. To ko mallakarsa ta ita ce amarya. To kuma yau da gobe kayan Allah. Sai kuma abin ya zo babu.
To.
Sai aka shiga karima karima, ita ko ta ɗan yi karatu. Sai ta je ɗaya daga cikin ma'aikatan garin nan. Aka sama mata aiki. Saboda shige-shigen miji. Da aka samu aiki shi kuma ba abin yi.
To.
Kin san a ma'aikatar yake yi ne?
To.
Duk inda ta zauna ofis ɗinsu to zai je ƙasan wata bishiya yana hango ofis ɗin.
Yana hango Tashin hankali.
Da kuma haka ta yi masa tana jin daɗi saboda shi ne mai kuɗi.
Eh.
Yanzu ko shi zai tuƙa ta ya kai ta, zai zauna sai ƙarfe 4 ko 5.
In ta tashi su tafi.
Sai ya ɗauko ta.
Ita da kanta take neman kuma asirin da za a yi a raba su. Ba ya sake ta bai rabu da ita dai.
To fa, shi ɗin ne,
To wata ran rashin sanin manufar auren sai ya saka. A wannan gaban nake gaya mata. Na ce mata, kafin za mu zo kan mallakan miji, za mu shiri insha Allah. Na ce mallakan miji masifa ce. Mallakan miji ba alheri ba ne mata. Amma na san da yawa za su ji magana kamar gwaranci nake yi. Amma haƙiƙanin gaskiyar ni inda na dosa, Anty Lami, shine majoritin yadda na faɗa ɗazu musulmai ne. To ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana zaune a ci wani hadisi da aka ce Abu Hurairah ya rawaito mana radiyallahu anhu. Sai ce lamma balaga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yayin da labari ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, anna ahlal Farisa, mutanen Faransa, sai suka wakilta, sai suka shugabantar da, suka wallau amrahum, suka waliyanta, suka sa jagorancin rayuwarsu na gaba ɗaya na al'amarinsu a hannun mace. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa to ba za su rabauta ba duk wanda ya sa rayuwarsa, jagorancinsa a hannun mace. Sai wani malamin mu yana tafsiri, yana fassara hadisin, sai ya ce mafi yawan lokaci duk wacce ta karɓi jagoranci a hannun miji, ta mallake miji, wallahi gidan baya zama lafiya. Magana Annabi ce. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce layyi fulifa lai lan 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 da irin korewa har can gaba, babu al'ummar da za ta rabauta idan ya zama mace ce take jagorantar al'ummar. Saboda haka har a gida ina gaya wa mata, kakki yadda miji ya karkato miki nauyin da ba naki ba. Wallahi ko gurin biki za ku kama, ki ƙarshe cewar a kama gu kaza ta fito daga bakin Amma in ke kika yanke hukunci, Annabi ya ce ba za ku rabauta ba.
Bakin miji sosai.
To ba ruwanki da wannan, ki bar wa kowa ya ɗauki nauyin da shari'a ta sa masa. Ki lallashe shi, ki mar dabara da wayo ya zama shi ya ce. Amma wai miji wai an kai kuɗin aure ya ce ka bari sai matata ta dawo, wai zai faɗi wai ya Wai an yadda ko ba kake yadda.
za a yi ba.
Wallahi kake bari ya ɗora miki, gidanku ba zai rabauta ba, rayuwarku ba za ta yi albarka ba. In Allah ya kai mu sati na gaba, insha Allah za mu fito da haƙiƙanin abubuwan da mai son ta kashe aurenta za ta yi.
Yawwa, to kamar dai yadda kuka ji, kun ga dai ba ƙiri-ƙiri muka ce e kaza e kaza ba. Abin da za a guda saboda shi ne zai zama cewar shi ne sila na kashe gidan aure. Gashi tun daga farkon aure hakan take faruwa, Tun daga lokacin biki hakan take faruwa.
Wallahi.
To ya kamata waɗanda ba su shigan ba, gudun kar su zama zawarawa, to kar a dinga aiwatar da irin waɗannan abubuwan da muka yi bayani, wanda kuma za mu ci gaba da bayani a duk ranar da ya zamana rana ce da za mu tattauna a kan. Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.